الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ba 'yan uwa haƙuri, insha Allah za mu tattauna akan tambayoyinku ne saboda wani dalili. Idan akwai mai tambaya da baki zai iya yi, akwai kuma rubutattu wanda za mu karanta insha Allah. Kamar yadda muka sha bayani cewa tambayoyin su kansu wani darasi ne mai zaman kansu, kuma mu taɓa yawanci ba ma ƙure, ba ma iya amsa tambayoyin da ake karantawa ko kuma ake turowa. Idan an samu uzuri sai mu karanta tambayoyin maimakon a yi nasiha. So idan mutum yana da tambaya da baki zai iya fara yi kafin mu zo na littafi. Wa alaikum salam.
Malam, idan mutum baya jin karatun liman a bayansa, to idan mamu sun ce amin, shi ma zai ce amin ne ko kuma sai yana ji?
Ya ce idan mutum ba a jin karatun liman a bayansa, liman yana karatu a bayyane amma kuma shi baya ji. So zai iya cewa amin in ya ji mamu sun ce amin, ko kuma shi bai zai faɗa ba. Abin da ya fi shi ne bai zai faɗa ba in dai a nesa da liman yake. Domin inda ake son a ce amin ɗin shine ƙarshen Fatiha, inda aka ce ghairil maghdubi alaihim waladdallin, kaga addu'a aka yi mai kyau, to sai ka ce amin. To idan kana nesa da liman, malamai suka ce ba za ka faɗa ba, saboda akwai wan kafin kai ka ji ma amin ɗin, so liman ya ɗauko ta aya ta azaba yana karanta ta, kai kuma sai ka ce amin, kaga amin ɗinka ba a muhallin da ya kamata ka yi ba ne kake yi. Sai dai idan kana kusa da liman ka tabbata haka ne, ko kuma sifikan liman, ko da yake ma an ce ba a jin kira'ar liman ɗin ma, kaga zai zama dai amin ɗin kawai kai za ka ji. In kana kusa ka ɗan ji motsi motsi alama an gama Fatiha, wannan za in lin wani ya ɗaga za ka ɗaga. Amma in dai kana nesa, musamman irin sallan Juma'a, to in baka jin kira'ar liman kar ka ce amin, saboda zai wa shi ya zo ƙarshen Fatihan har ya shiga wata kira'an kafin wanne ya faɗi amin, wanne ya faɗi amin, kafin amin ta aya ta azaba sai ka ce amin, kaga wannan mummunan addu'a ne. To shine malamai suka ce in baka jin kira'ar liman ba za ka ce amin ba. Na'am. Bismillah, wa alaikum salam.
Dangane da wannan, yanzu malam, idan mutum baya jin karatun zai karanta Fatiha ne shi kuma?
Ya ce idan mutum liman na karantawa a bayyane sai zama shi ko baya jin karatun liman, zai karanta Fatiha ko bai zai karanta ba? Bai zai karanta ba. Saboda ai da aka ce ka karantan a bayyane, kai ma za ka karanta a wannan muhallin. Sai aka ce in liman na karatu kuma kai shiru, wai za an sata, wai za qara fa ansitu. In yayi karatu kai shiru. To yanzu idan ka zo kana yi a bayyane, kana ɗauke wa mamu hankali, kila wani mai jin kira'ar liman ɗin yanzu kira'ar ka yake ji ba kira'ar liman yake ji ba. Saboda haka sai kai shiru, nan ma ba za ka yi karatun ba. Na'am. Bismillah.
Assalamu alaikum malam, matsala ne na aure.
Eh.
Miji ne da mata suna cece kuce, tana gidan shi.
Eh.
Ta matsa akan ya sake ta.
Na'am.
Takarda saki sai rubuta ya ce tun daga wata 5 da suka wuce ma ya sake ta. Ta bar gidan kuma sai tana cewa akan za ta yi aure ta samu mafita tun wancan lokacin. Kaga daɗin watan idan ta ya ƙare. Ƴan uwan mijin kuma suna cece kucin akan za ta dawo gidan shi ko ya matsalar yake, malam?
Mutum ne ya saki matarsa ya kai wata 5, kuma ita za ta yi aure, amma ‘yan uwan mijin suna cece ku cewa za ta dawo gidansa. To ne dawo gidansa za ta yi?
Akan ya saki matansa, ita ba ta san ya sake ta ba kafin wata 5.
Na'am.
Sai tana neman saki ne, sai ya ce to ai dama tun wata 5 a baya ya rubuta, sai a lokacin.
Okay. Mace ce mijinta bai ya sake ta wata 5 da suka wuce, ita bata sani ba. Sai daga baya da ta zo tana neman saki sai ce ai shi yanzu ya kai wata 5 da sakanta da yayi. To yanzu za ta yi aure ne ko sai ta yi sabon idda? Shine cece ku ce ɗin. Za ta yi aure ne, ai ta riga ta gama idda. Tunda ba a gidansa take ba kenan. Saboda haka ya sake ta wata 5, inda ya tabbata ya sake ta bai gaya mata ba sai bayan wata 5. Shikenan kila tun wata 3 da suka shige ta gama ainihin iddanta. Saboda haka yanzu ba za ta sake idda ba.
Tana gidan na yi.
To in tana gidan yana ci gaba da saduwa da ita, Kaga wannan bai sake ta ba kenan. Wannan ba sake ba ne, in ma ya sake ta to ya mai da ita. Saboda haka in tana gidansu ne ana jayayya ya ce ya sake ta, shikenan. Yawa, in kuma ƙarya yake yi to sai ya bayyana cewa ƙarya fa yake yi, ba tun wata 5 ya sake ta ba, yanzu ne ya sake ta. In yanzu ya sake ta sai ta kama iddanta. Saboda haka dole ne a zaunar da shi a tambaye shi kafin a iya gane yadda abun nan ɗin yake. Amma dai ka'idan shine duk mutumin da ya saki matarsa bai gaya mata ba sai bayan an ta yi jini uku ya gaya mata, to ta gama idda. Ba wani idda da za ta sake yi, don ba sharaɗi ne in mutum ya saki matarsa sai ya gaya mata ba. In dai ya faɗa wa wani ya sake ta ko ya rubuta cewa ya sake ta, shikenan ta saku. Saboda haka za ta jira, za abin nan ya jira bai zai bata ba, domin abin da ya sa ko da tana gidansa ɗin hakan yana iya faruwa, ya zama baya shiga wurinta, tana ɓangaren ta daban har bayan wata 5 sannan ya ce ya sake ta. Kaga shikenan ta riga ta gama idda. Amma in yana shiga wurinta yana saduwa da ita, to kaga wannan kuma ai ƙarya yake kenan, suna tare ne. Domin akwai wanda na sani wanda matarsa kowane gida ɓangare daban-daban take. Ya yi wata abin nan ya sake ta ɗin, baya shiga wurinta, yana tura mata cefene cefene ma yaran ta yake bayarwa su kai, irin kamar ya fushi da ita nan. Sai can da ta gama iddan tukunna sannan sai ya ce mata to ko yanzu za ta iya aure, ya sake ta. Kaga wannan tabbas ya sake ta ɗin ne, kuma kafin lokacin ya taɗawa wasu, ita ne bai gaya mata ba. So kaga wannan sakin yayi, kuma ko da bai taɗawa wasu ba sakin yayi. So ko da a gidansa ne in ɓangaren ta daban ko ba shiga wurinta yana shiga ɗakin kishiyoyinta, ya ce ai shi tuntunin ya sake ta, to sakin nan yayi, kuma iddanta ya ƙare. Iddan shine dama ta zauna jini uku ba tare da ta yi aure ba. Tarabbusu arba'ati ashhurin, abun nan ta abun nan lil mutallaqati, al mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Saboda haka za ta zauna ƙuri'i uku ne, kuma ta yi wannan zaman ko da bata san an sake ta ba. Kamar mace ne mijinta ya rasu, ya ja rasu a wani wuri bata san ya rasu ba, sai bayan wata 4 ko wata 3 ko wata 5 sai aka gaya mata ai mijinta ya rasu tun lokaci kaza, shikenan ta gama abin nan, afwan, bayan wata 4 da kwana 10 kai, tunda wannan ba saki ba ne. Mijinta ya rasu sai bayan wata 4 da kwana 10 ta ji labari, to ta gama takaba, ba wani takaban kuma da za ta yi, ko a yanzu za ta iya yin aure. To haka ne shi ma saki, ba sharɗanta sai ta sani ma. Eh to in tana da ciki bata gama ba, domin mai ciki kuma da wacce aka sake da wacce ta abin nan mijinta ya rasu dukkaninsu sai sun haihu ne tukunna. Wa ulatil amali ajaluhunna an yada'na hamlahunna, masu ciki ajalinsu shine su sake ciki, abin nan su sauke cikin su. Saboda haka in mai ciki ne sai ta haihu, amma mai lissafi da abin nan watanni ko mai lissafi da jini ko in ta kaba ne wata 4 da kwana 10, to wannan in fa sun wuce shikenan ba sai ta yi ta kaba ba, in ma saki ne ba sai ta yi sai ta ida ba. Mai cikin ma da za a ce ba za ta ji labari ba, an sake ta din ba ta ji labari ba har ta haihu, labari ya zo mata, shikenan za ta iya aure, ta gama iddanta. Na'am, alaikum salam.
Akwai yadda ya faruwa, shi ya sake ta ne daban-daban, sai mata saki har na uku. Ita kuma akwai yanayi na jahilci a tare da ita da kuma yarinta, kuma ba sa zaune a garin nan. Suna da nisa. So da ya sake ta na ukun, daga baya sai zo ya karɓi takardar sai ya yaga. Can sai koma ya ci gaba da saduwa da ita. To ita kuma ta yadda, daga baya da ta samu labari sai ta tada hankali akan ya sake ta kuma.
To
Daga ƙarshe sai ya gaji sai kora ta gida kawai sai ta tafi din. To shin da ta dawo yanzu istibra'i za ta yi ko idda za ta yi?
Mace ce mijinta ya sake ta ɗaya har saki uku, daga baya karɓi na ukun ya yaga suka ci gaba da zama. To ya hukunci wannan zaman su? Ai dama zama ya sani ba zama aure suke ba, tun da ya riga ya sake ta magana ta ƙare. Ita kuma saboda yarinta ta yadda da shi suna wani gari, daga baya ta ji labarin fa ba a haka, shikenan ta nemi ya sake ta sai tura ta gidansu. To dama a sake take, ba a buƙatar ma wani saki. Tun da ya riga ya sake ta saki uku, duk zaman da suke zaman haramun ne. Don Ubangiji ta lace hatta tankiha zaujan ghairahu, har sai ta auri wani mijin daban kafin ya sake aurenta, kuma bata aura ba. Saboda haka tana nan a matsayin ta saku tun wancan saki uku, kuma iddanta za a lissafa shi daga lokacin da ya sake ta. Amma yanzu wannan saduwan da ya yi da ita kuma tana buƙatan istibra'i kafin ta yi aure. Aƙalla ta yi jini ɗaya a tabbatar babu ciki kafin ta yi wani aure a wannan saduwa na haramun ne. Na'am. Wa alaikum assalam. Baya halatta. Wai mai hukuncin kasuwancin da ake na bitcoins ko?
Saboda abu ne wanda babu shi, babu ne ake sayar maka, shine hujjan haramcinsa. Ba in ka saye shi ba za a iya miƙa maka shi ba, ba wani bankin duniya da za ka je a baka, ba inda ake kashe kuɗin a duniya a matsayin kuɗi. Kuma duk central bank na duniya sun ce ba kuɗi ba ne, ba su yadda da shi ba. Shi yasa ba za a baka shi a hannu ka je ka kashe shi a kuɗi ba. Duk da cewa wani yana ana iya sayan kaya a tura wani su a wallet ɗinsa, amma ai babu shi. Duk abin da ba za a ba abin nan suna kawai aka masa babu shi, to haramun ne, shine bai'ul ma'adum. Duk abin da ko da akwai shi ba za ka iya miƙa shi ba ma, shi ma haramun ne, kamar sai da kifi a ruwa da kuma abin nan sai da tsuntsu a sama. Ba yadda ka sai da tsuntsu a sama ko kifi a ruwa don ba za ka iya miƙa shi ba, sai ka kama shi tukun yadda za ka iya miƙa wa mutum kafin ka sayar masa. To haka wayannan kuɗaɗen babu su, ba za a iya miƙa maka su ba, kawai ana ta dai an sa musu suna ne a matsayin wani abun kadara ne ake sayarwa. Za ka sayar, wannan ma zai sayar, ka sai abun da babu, ka sai da abun da babu. Saboda haka haramun ne. Ta nan ɓangaren za a duba, ta nan haramcin zai shigo. Saboda haka kuma ba kuɗi ba ne, kuma ko da ma an yadda cewa kuɗin ne, dole sai idan za a ɗauka a miƙa maka so. Kuma in an yadda kuɗin ne, dole akwai su ɗin za a same su. Kuma in ma ba kuɗin ba ne, a ƙaddara ba kuɗin ba ne, inda za a iya miƙa maka su, ya halatta a sai da su. Misali, mutum ya ɗauko wani ƙarfe haka kawai, wani ƙarfe haka, ya goge shi, ya gyara shi, sai ya miƙa maka shi, ya ce nawa za ka sayi wannan? Ka gan shi da idonka, sai ka ce ka saye shi 20,000. Kai ka ɗauka ko zinari ne ko azurfa, shi bai ce maka zinari ne ko azurfa ba, sai ka saye shi 100,000. Sai da ka biya shi, da ka je kasuwa aka ce maka ₦50 saboda ƙarfe ne. To ka yi asara, kuma shi wancan halak ya ci. Ba za ka je ka ce mayar maka da kuɗin ka ba, domin dama bai ce maka zinari ba ne ko azurfa, bai ce maka kuɗi ba ne. Kai dai ga wani ƙarfe nan ka saye shi ka saya. Amma in ya sayar maka shi a matsayin zinari ne, to idan ka je ka samu ba zinari ba ne, za ka damar da shi, kuma dole ya biya ka kuɗinka, domin a nan ya yaudare ka. To wayannan kuɗaɗen da ake faɗan, inda akwai su, ko da a ce ba su da ƙima, kai ka gani a hannu, ga sunan an miƙa maka su ka saya, to halal ne ka saya. Saboda haka in ka je ma ka faɗi ma baka ba abun nan baka ba su yi kiman yadda ka saye su ba, wannan kasuwa ne ta ka da kai, ka san me ka saya. Amma abun da babu su haka kawai a dinga yawo da su a cikin iska, ana sai da su, kai baka san me ka sayar ba, shi ma bai san me ya saya ba, ba zai iya miƙa maka ba. Ba inda zaka je ka ce to ni wayannan abubuwan ma a bani in ajiye su a akwatina ko a aljihuna, duka babu shi. To ta yaya zai zama halal? Ya zama bai'ul ma'dum, sai da abun da babu. Kamar ya ce ina da wani abu ne a aljihuna, nawa za ka saye shi? Kuma babu shi. Ko akwai wani abu da zan samar da shi nan gaba, nawa za ka saye shi? Zan ƙera wani abu mai kyau, nawa za ka saye shi? Kaga haramun ne. So cewa wai nan gaba za a iya kashe su, to a bari tukun sai nan gaba in an ƙera su an fara kashe su, to sai ya zama halal ne a saye su. Kaga za ka iya ajiye su a gidanka ko a aljifunka ko a bankinka, in ka je banki kuma a cire a baka. Dukka wannan babu su. Saboda haka cinikin abun da babu ne ba ya halatta. Na'am, alaikum salam.
Karkallahu, a maganar bin a rakiyar gawa, gaba ya kamata masu abun hawa su dinga tafiya ko a baya?
Ya ce magana rakiyan gawa, gaba ne ya kamata a dinga binta, ta yi gaba a bita ne ko kuma a yi gaba ta biyo baya? Manzala sa suna ya ce arrakibu yasiru khalfal janazati wal mashi haythu sha'a minha, amamaha aw khalfaha aw yaminaha aw shimalaha. Shi mai tafiya da abun hawa to da'iman yana bayan gawa ne, gawa na gaba yana binta. Wanda ko yake tafiya da kafa, shi yake da daman ko ya wuce gaba gawan ta biyo shi, ko yana bayanta, ko yana damanta, ko yana hagun ɗinta, duk yanda ya ga dama, kamar yadda manzo sama ya faɗa. To sai a dawo kuma shi mai tafiya da kafan gaban ne ya fi masa ko bayan? Domin shi dai mai abun hawa kan yana baya. To sai malamai suka rinjayar da cewa shi ma mai tafiya da kafan ya zama yana bayan jana'izan sana tana gabansa, wannan shi yafi, saboda maza suna cewa wa idza ma tafattabi'u, daga cikin haƙƙin musulmi akan musulmi, idan ya rasu ka bi shi. Kaga sai shi ne a gaba kenan, shi gawan ne a gaba, sai ka bi ta. To kaga idan kai ka tafi kuma kana gaba, ita tana ba, to ita ne take bin ka kenan, kuma an ce ka bi ta ne. Har sai na Ali yake cewa bambancin ladan wanda ya tafiya a bayan jana'iza da wanda ya tafiya a gabanta kamar bambancin mai sallan jam'i ne da mai sallah shi kadai. Haka bambancin ladan su. Wanda yake baya shine ladansa kamar mai sallan jam'i, wani yana bayan liman, wanda yake gaba kuma ladansa kamar mai sallah shi kadai. Amma mai abun hawa kuma da'iman shi yana bayan jana'iza ne. Kamar yanzu mu da rakiyan gawa mu dama duk a motoci ne, to motar gawa na gaba, mu kuma gaba ɗaya muna binta a baya. Amma inda a ce akwai masu tafiya da ƙafa, akwai motoci, Sai a ce to motocin nan kaf ya zama suna baya, masu tafiya da kafa kuma suna gaban gawan in sun ga dama, ko gefe da gefe, ko suna bayanta, amma ya zama suna bayanta yafi. To in ko akwai masu tafiya da kafa, su ne za su zama kusa da gawan a bayan gawan, sai motoci kuma su biyo baya. Wannan shine tsarin rakiyan gawa. Na'am. Na'am.
Duba da yanayin wahalan samun aikin gwamnati a yanzu, wanda yake lura da neman aikin gwamnati.
Eh. Eh.
To sai ya zama ni misali ma ban samu ba. Amma wani zai ba da kuɗi sai ya samu cikin sauƙi. Shi malam zai iya biyan kuɗi domin a bashi wani aiki shi ma ya ringa aikin gwamnati?
Ya ce lura da wahalan samun aikin gwamnati, kuma mutane yanzu sai sun samu, sai sun ba da kuɗi ake ba su. To lura da cewa shi bai ya sha wahala bai samu ba, amma in ya ba da kuɗi za a bashi, ya halatta ya ba da kuɗi a bashi? Bai halatta ba. Da ya halatta, domin cin hanci ne. Dole za a baka, ko dai baka cancanta ba a baka, ko wani wanda ya fi ka cancanta zama ba a bashi ba. Cin hanci duk shi ya lalata harkan gwamnati gaba ɗayanta, cin hanci da rashawa. So tunda Allah ta ce la'anallahu rashi wal murtashi, Allah ya tsina wa mai karɓan cin hanci da wanda yake bayarwan duka, da mai bayarwan da mai karɓan duk ɗaya ne suke a cikin laifi, ba halatta ka bayar. To sai rage kuma, to yaushe dan samu aiki idan ban bayar ba? Idan ka ji tsoron Allah, Allah sai ya kawo maka mafita. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai bashi mafita kuma zai azurta shi ta inda ba tamani. Haka Allah ya ɗau alƙawari. In dai ka ji tsoron Allah, ka ƙi ka bayar tsakaninka da Allah don tsoron Allah, to Allah ko zai baka mafita, za ka samu aikin ba tare da ka bayar din ba. Mutum nawa ne suke samun aikin ba su ba da kokobo ba? Da yawa, wasu ma ba a san su ba. Idan ka nemi aiki a online aka baka, wani ma ya ganka ne ma, ko ganin ka ba a yi ba ma, sai dai lokacin da zaka kai takardunka ko wani abu. So zaka iya, in Allah, duk abin da Allah ya kaddara maka zaka same shi. To ka neme shi ta hanyar halal, amma kar ka neme shi ta hanyar haram. Yana da kyau kamun kafa, shine ake cewa shafa'a da Larabci. Wani ya maka alfurma, ya nema maka ko ya sa baki a baka, duk wannan ya halatta, amma bai halatta a karɓi kuɗi ba. Domin wannan shine yake lalata dukkan cin amana ne ma a harkan aikin gwamnati, cin amana ne a shari'ar musulunci. Saboda za ka ba wa mutum ko ya cancanta, idan bayi da shi, in bai bayar ba za a bashi ba, wanda bai cancanta ba kuma in ya bayar za a bashi. Wannan shi ya lalata harkan gwamnati, shi ya lalata harkan wato hukuma da komai da komai. Wannan abu shine ummul khaba'is. Saboda haka baya halatta, kuma yana na a matsayinsa na haramun tintinin, kuma har yanzu ma haramun ne. Idan duk aikin gwamnatin ya gagara sai ka ba da cin hanci, sai ka je ka kama kasuwanci ko ka kama noma ko kiwo ko wani abu. Sana'o'i suna da yawa, ko ka buɗe naka private, naka aikinka na musamman, ka buɗe shi, ka buɗe commercial ɗinka kai kaɗai, shikenan za ka iya yi, kuma Allah ta'ala sai koro maka arziki. Yan kasuwa nawa ne suke samun kuɗin da ma'aikatan gwamnati ba sa samu? Guda nawa? Wanda kullum ma in Allah ya taimake ka koyaushe kana cikin kuɗi, ma'aikacin gwamnati kuwa sai ƙarshen wata, in dai ba ya zama babba ba. Na'am. Sai waye?
Ga wani a baya.
Aha.
Ma'aikata sun kama abin hawanka, daidai ba laifi ne ba, sai ka ba su wani abu.
Eh. Ya ce idan ma'aikata suka kama abun hawanka, kai su sake ka suka ki, kuma ba laifi kai ba, suka ce sai ka ba su wani abu, in ka ba su wani abu ya halatta? Ya halatta. Don wannan ba cin hanci ba ne, wannan zalunci ne aka yi maka, zalunci ne. Ba wani abu kake, ka cika sharuɗe gaba ɗaya, kuma aka ce ba za a barka ba sai an ci maka mutunci, an ɓata maka lokaci, sai ka ba da kaza, sai ka bayar. To wannan zaluntan ka aka yi, ba cin hanci ba ne, domin ba wata alfurma aka maka ba. Ka cancanci a sake ka kai tafiyanka, sai kuma aka ce ba za a sake ka kai tafiyanka ba. To babu wani magana cin hanci a nan, domin ba a kotu ba ne, ba wani abu kake nema ba a gwamnatance, ballantana a baka. Na'am.
Wani abu.
To ga can wani, zan dawo na baya. Eh.
Ina da tambaya.
Na'am.
Mutum ne yana da abin hawa, yana shiga kasuwa kullum, akwai passport da ake biya na shiga kasuwa.
Eh. Mm. Eh. Eh.
A madadin kai za ka ba da ₦100 a baka receipt, sai ka zo sai ka ƙi karɓar receipt ɗin, sai ka ba da ₦50.
Mm.
Sai
Mm.
yau kuma gobe kana bayarwa, wata ran kuma ya tambaye ka amma alfarma a cikin kawai ka wuce, saboda kana bayarwa ba ka karɓar receipt. Ya halatta?
Ya ce kamar yanzu pass da ake barawa in za a shiga wani wuri, wata ma'aikata ko kasuwa, ₦100 ake barawa sai a baka receipt ɗin. To amma in ka zo in ka ba da ₦50 ba za a baka receipt ɗin ba, sai a barka ka wuce. Ya halatta? Wannan bai halatta ba.
Domin ko dai ya zama kamfani ne ake wa aiki ko gwamnati ake wa aiki, duk wanda zai shiga zai biya, kuma receipt ake lissafa musu. Iya adadin receipt ɗin da aka bayar, iya adadin kuɗin da za a bayar. In ka dawo da receipt za a duba guda nawa aka balle, kaza ne, sai ka ba da wannan kuɗin. To idan ana baka ₦50 ba a karɓan receipt ɗin, kaga yanzu kanka kake wa aiki kenan. Saboda haka kenan shi wancan ya baka cin hanci ₦50, kai kuma ka ha'inci ma'aikatan da ta baka aiki, baka mata aikin ba, ka mayar mata da receipt ɗinta. To yaushe za ta samu wannan haƙƙinta na wannan wajen? Ko ma a ce na wani ne, wani ne ya sayi gate ɗin yana ana biyansa, kaga babu wannan ranan. To wannan baya halatta. Amma alhurma aka maka aka wuce, wannan da sauƙi ƙila in ta kama a yi maka ɗin. Kaga wannan ba za a je a yi amfani da gindin receipt wanda ba shi ba ne. So baya halatta irin wannan. Ko dai a ce an bar mutane sun wuce, ko kuma su sayi wannan receipt ɗin a yanda ake sai da shi. Amma a je a yi shinkafa da wake, kaga shi mai yin yanzu kansa yake wa aiki kenan, ba waɗanda suka sa shi aiki ba, kuma alhalin suna biyan sa kuɗin wata na wannan aikin. Na'am. Idan ka biya kuɗin receipt daidai ka ƙi karɓa, kaga yanzu ka ba wa mai kula da gate ɗin ne kyauta, amma baka biya harajin da ake son a biya bakin gate ɗin ba, shi ma bai yi ba. Domin dai je lissafi bai sai da wannan receipt ɗin ba, kaga wannan aljihunsa ne dai sa. Na'am. Akwai wasu a bayana, bari in abin nan ɗinsu. Na'am.
Shi wannan mai neman aiki ne.
Eh.
Idan ya cancanci a bashi aikin.
Eh.
Amma kuma in bai ba da kuɗin ba, ba za a bashi aikin ba.
Eh.
Sai ba da kuɗi aka bashi aikin.
Ya ce mai neman aikin in ya cancanci a bashi aikin, sai kuma ba a bashi ba sai ya ba da kuɗi, sai ba da kuɗi aka bashi, shi fa haramun ne shi ma. Ai shi yake, su ne masu koyar da karɓan cin hancin kenan, ai ko? Ai mutane su suke koya ma'aikatan karɓan cin hancin. Wallahi akwai wanda inda a ce ba a bayarwa ma ba su san ma cin hancin ba. Amma mutum kawai wani ma ba a nema ba ma sai ya bayar, wani ma ba a nema ba, a haka sai abun ya zama ruwan dare. Yanzu shi wannan ya cancanta a bashi sai ba da 100,000. To wani kuma in ya zo shi ma ya cancanta a bashin, amma sai a ce sai ya ba da 100,000 kuma ba da 100,000 dole ya juya, ba cutar da shi ba. Kaga wanda ya ba da wancan da ya cancanta ya bayar, shi ya koyar da ba da wannan 100,000 ɗin. Saboda haka baya halatta ko da ka cancanta. Amma idan aka baka aiki, kana abun nan, kana, me ake cewa abu ne, processing na aikinka, domin ka samu abun nan, kana ka je can a wannan a sa maka hannu, ka je nan a sa maka hannu, sai wani ya ce bai zai sa maka hannu ba sai ka bashi 10,000, ka buga sama da ƙasa, to wannan zaluntan ka yayi, domin aiki ka riga ka same shi. Idan ka bashi 10,000 ka rasa mafita, zai lalata maka wannan appointment ɗinka, ka bashi 10,000, to nan baka yi laifi ba. Kamar ɗan sanda ne tare ka a hanya, baka da laifin komai, ya ce sai ka bashi kuɗi, sai kuma ka bashi kuɗi ɗin don ka tsira da mutuncinka, kar ya walakanta ka, a nan baka yi laifi ba, zalunci ne. Amma ka sayi aikin ka ba da cin hanci a baka shi, ko da ka cancanta bai halatta. Kuma da waɗanda suka cancanta ai ba sa bayarwan, ai waɗanda ba su cancanta ba ba za su bayar ba ai. Saboda haka koyar da abun ake. Yanzu akwai ƙasashen da ma'aikata ba su san cin hanci ba, amma inda za a je a koya musu, har ma an koya wa wasu ƙasashen, an ɗan koya musu a wasu wurare, mutane mu ne kuma suka koya musu. A hankali ana ɗan ba su, suka gane gardin abun, shikenan sai su ya zama suna karɓan cin hanci. Saboda haka ko da kai kana ganin ka cancanta, ai dai ka ba da cin hancin kuma ka koyar da karɓan cin hanci. Na'am. Ya kuma salam.
Akan kalla, akan aikin ne dai har yanzu.
Eh.
Idan ya zama na kai ba neman aikin a inda ake nema kai direct ba, wani ne gwamnati ta baya ta yi masa alfarma, ta ba shi kyautar slot guda 10, ya ba wanda yake so ko yadda yake so da shi, an ba shi shi guda 10. To shi kuma tunda a matsayinsa na gwamnati ta ba shi yanzu guda 10, aiki guda 10, sai ya zo ya ce shi kuma zai sayar muku. Saboda alfarman da aka yi masa a gwamnati. To shi ya abun?
Wai kamar aikin ba neman sa kai ba, wani ne gwamnati ta ba slot na mutum 10, shi kuma sai zo yana sayarwa misali 100,000 ɗari, ya halatta ka saya 100,000? Bai halatta ba. Me yasa ma za ta ba da slot 10 misali na sayarwa? Kaga aikin gwamnati ya zama na sayarwa, duk cin hanci ne. Ai an ba shi ne don ya ba wa mutanensa, sai ya ba su kyauta. Idan ya zama na har sai in an za a ba wannan ya je ya sayar, kaga zai mai kuɗi zai ba, da wanda ya cancanta da wanda bai cancanta ba duka zai bayar. Kaga daga nan an ha'inci gwamnati. In wata ma'aikata ne an ha'ince ta, za a shigar mata da waɗanda ba su cancanta ba. Kuma duk wanda ya sayi aikin nan, misali mutum ya ba da miliyan 1, akwai masu ba da miliyan 1, miliyan 2 su yi aiki. Don Allah idan suka samu daman sata, me kake tsammani? Sai har miliyan 4 ana bayarwa, ba sai sun mai da kuɗin su ba?
So an ba su ne a matsayin misali, a matsayin ka na babba ko wasu a ƙarƙashin ka, sai ka musu alfurma ka ba su. In kai ɗan siyasa ne haka don ka ja mutane, amma ka je kana sayarwa, kana sayarwa, kaga ka mai da abun business, yanzu aikin gwamnatin ya zama na sayarwa, saboda haka baya halatta. Na'am. Ya kuma salam. Sallah da me? Eh, sallah gaban liman bai kamata ba. Akwai malamai da suke ganin cewa sallan ta ɓaci, shine mazhaban Hanbaliya. Wasu kuma suna ganin makaruhi ne idan kai sallah a gaban liman. To amma duk wannan ana maganan idan kuna da yawa a gaban liman ne. Amma in kai kaɗai ne a gaban liman baka da sallah, kamar yadda bayan sahu ma in kai kaɗai ne baka da sallah. Saboda hadisin la salata lil munfaridin khalfa saf, babu sallah ga wanda yake tsayawa bayan sahu shi kaɗai ya sallah. Amma idan juma'a ne an toshe hanya ta inda ka bullo ta gabar, an riga an toshe, ba ni za a yi ka zagaya baya, wannan ya zama lalura, sai ka tsaya a gaba kai sallanka. Na'am. Alaikum assalam. Na'am. To bismillah.
Bashin kuɗi naira 10,000 ko 20,000 ko 50,000 haka a rani, sai in ce masa a damuna, sai in ce masa bayan rani haka nan an cire amfanin gona zan ba shi buhun wake ko buhun shinkafa kamar buhu 10 ko 8 haka.
Ya halatta mutum ya ci bashi, wai ya ka ba wani bashin 10,000 sai ce da kaka zai biya ka da buhun shinkafa misali. Ya halatta. Wannan ai ba bashi ba ne ka bashi, ka sayi buhun shinkafa ne a wurinsa. Wannan shi ake cewa salami, ya halatta. Ba maganan bashi ba ne. Zan baka 100,000 yanzu, amma da kaka za ka biya ni da masara buhu 10. Wannan halal ne. Wannan maza su ya samu a Madina ana yi, ana yin na shekara ɗaya, ana yin na shekara biyu. Amma ƙa'ida ya sa ya ce man aslafa falyuslif fi shay'in ma'lumin wa fi kailin ma'lumin ila ajalin ma'lumin. A wata riwayan wa waznin ma'lumin. Saboda haka duk wanda zai yi salami to ya tabbatar da ya san akan me salamin, masara ce ko gero ko dawa ko shinkafa, sannan fara ko baka, sannan kuma ya zama abun awun sananne ne, wato buhun wani iri ne, baba gana ne ko mai el ne ko bako ne ko wani irin, in kwanon awo ne wani iri ne. Sannan kuma a sa masa ajali sananne, in ajalin ya a duba ajalin da amfanin gonan zai nuna, in ya nuna a lokacin shi kenan, in bai nuna ba kuma sai a ƙara ajalin, amma dole a sa ajali a cikin watan kaza ko kaza ga watan kaza. Wannan ya halatta, wannan shi ake cewa salami. Wannan an yi istisna'in sa a cikin bai'ul ma'dum, shi kadai ya zama halal. Saboda haka ya halatta wannan. Ba wai ka ba da aron kuɗi ne za a biya ka da masara ba, a ka sayi masaran ne ko ka sayi geron ne sai da kaka a biya ka. Na'am. Me na biyun?
Tambaya na biyu shine a kan kallahu wai kamar mutum in ya mutu, wani lokacin akwai haƙoƙin maka ya je maka ya sa masa haƙoƙi.
Eh.
To za a cire masa haƙoƙin ne lokacin da aka zo?
Wai mutumin da ya rasu yana da haƙorin maka, za a cire masa haƙorin ne kafin a binne shi ko ba za a cire ma? To akan me za a cire shi? In dai dama halal ne ya sa shi, to me za a cire shi? In dai na azurfa ne ba za a cire ba. Sai dai in zinari ya sa, zinari kuma haramun ne dama. Ya kamata kuma in yare suka yi ma bai cire ba a cire, kar a binne shi da abu dan haram. Amma in dai na azurfa ne za a binne shi da kayansa, ba za a cire ba. Mace tana sa na zinari, in mace ne kuma mun sani ta yi halatta ta yi ado da na zinari, ita kaga za a binne ta da kayanta. Magana namiji ake. Na'am. Wa alaikum assalam.
Malam, tambaya na dangane da adashi.
Dangane da adashe, na'am, me adashe ne?
Dangane da adashi. Mutane goma da ake harhaɗawa tsakanin mutane 10 ne suka haɗu, kowa zai ba da 10,000 goma.
Mm.
Ƙarshen wata mutum ɗaya zai ɗauki ₦100,000. To sai shi mai tattaro wannan kuɗin, an tattaro 100,000 dubu ɗaya a hannun shi, zai baka 98,000 ɗin shi ya riƙe dubu.
Mm. Mm. Mm.
Sannan shi ma kuma yana daga cikin masu yin adashin. To me halaccin?
Wannan mun sha amsa wannan fata, duk mai adashe in yana cikin adashe naira ɗaya ba za a ƙara masa ba akan abin da ya sa. Ko goma ne kuna adashe 10,000 goma, kai ne uwar adashe, iya 100,000 za ka ɗauka, kamar yadda kowa zai ɗauki 100,000. Amma in baka adashe, kai mai tara adashe ne, wasu ne daban suke yi mutum 10, kai kuma kai kake zuwa ka kakkarɓo kuɗin sai ka haɗa masa, to wannan ya halatta a biya ka ladan wannan ɗawainiyar da kake yi. Domin kai baka ba da aron ko kobo ba, amma in kai ka shiga fa ka ba aron wani aron kuɗi ne kuma zai ƙara maka kenan. Yanzu wanda ka bawa misali aron 10,000, to shi ya tashi biyan ka kenan zai ƙara maka ₦100, kaga ya biya ka 10,000 da ₦100, to kaga wannan riba ne, haramun ne. Kullu qardin jarra naf'an fa huwa riban.
Duk rancen da ya jawo amfani riba ne. Amma in ka ne uwar adashe sunanka mai taro, wannan kuma ɗawainiya kake, ya halatta. Na'am. Wa alaikum assalam.
Wannan tambaya akan wannan ciniki na salami nan.
Eh.
A lokacin da zai ba da 100,000, za ku yi cinikin masaran ne a wannan lokaci in kaka ya yi kuma ka bashi ya masa, ko kuma dai kawai za ka ba da aron 100,000 ne in kaka ya yi duk yadda masaran ta kama sai a yi ciniki?
Eh. Mm. Eh. To ai wannan shine abun da muka ce ciniki ne ake yi. Idan ka zo za ka ba da salami, dole ka yi ciniki a lokacin kuma ka biya a lokacin. Ba ya dama ya zama bashi ba, don zai zama addainu biddaini, bashi da bashi haramun ne. Za ka yi ciniki da shi duk kowane buɗe misali 5,000 5,000, sai ka bashi 100,000, kaga buhu 20 kenan kake so, shi kake buƙata. Ba wai za ka bashi 100,000 ne sai duk lokacin da kaka ya kama sai a yi ciniki ba, a'a. Wannan kuma in aro ne babinsa daban. Sai ka bashi aron 100,000, ka ce to da kaka za mu warware, ko da kuɗi ko da shinka da masara. Shi ko wannan ba za a yi cinikin ba sai da kakan. Kaga bambancinsa shine, shi wannan in ka shirya da shi 5,000 5,000, da kaka sai masara ta zama 2,000, dole ka karɓe ta a 5,000 5,000. Ko kuma da kaka ta zama 10,000 10,000, dole sai ya ba da ita a 5,000 5,000, bare ce to ai masara ta ƙara kuɗi ba. Amma in auren kuɗi ka bashi za ku warware, to wannan kuma sai da kakan za ku yi ciniki. Yanzu ba za ku yi cinikin a yanzu ba, sai da kakan ne sai ku yi ciniki sai ya biya ka. Kuma wannan za ka ce kawai za ka bashi auren kuɗi ne duk yadda ta kama, ko mu warware a masara ko ka biya ni kuɗi na. Kaga idan ba ku daidaita a masaran ba, dole kuɗin ka za ka karɓa. Na'am.
Assalamu alaikum.
Akan me?
Akan salamin ne.
Na'am.
Yanzu misali kuka yi da mutum, kaka za ka bani buhu 30 bayan na ba kuɗi.
Eh.
Da kakan ta zo sai gonar ta ƙi yin kyau. Abin da na samu duk bai wuce abin da zan ci ba a gida.
Eh. Eh.
Sai ce to wane ka yi haƙuri, tun daga abin da muka yi da kai ban samu ba sai baɗi, sai wata shekarar kenan.
Eh. Mm.
Na ce to tun da ya zama da shekara ta ƙaru, gaskiya sai dai ko baɗi za ka bani buhu 35 tun da ba
Mm. Ya zama riba kenan ai. Wai mutum ne wai gonan ba ta yi kyau ba, kun shirya a 5,000 5,000 misali. Sai gonan ba ta yi kyau ba, sai ya ce to tunda ba ta yi kyau ba ka bari sai baɗi in baka. To shine shi kuma ya ce to in dai baɗi ne za ka bani sai dai ka ƙara mini, kamar yanzu buhu 10 zai baka sai dai baka buhu 12, ba haka kake nufi ma? Wannan ya zama riban jahiliya kenan, shine riban da ya fi kowanne muni ma a duniya.
ka
Ana bin ka, kana bin bashi sai ka ƙara saboda ba a biya ka ba a lokacin, shine riban da ya fi muni a duniya. Saboda haka haramun ne. Kawai dama ba a sharɗansa sai ya noma gonan ba. Idan gonan ba ta yi kyau ba ya je ya sayo masara a kasuwa ya kawo maka.
bai da shi malam.
In shinkafa in bai da shi dole ka saurara masa. Fa in kana zu usratin fa naziratu ila maisara. Wajibi ne in kana bin mutum bashi bai da shi ka jira shi, sai ka jira shi sai baɗin in ya samu sai ya biya ka, kuma gwargwadon yadda kuka yi haka zai biya ka, ko da shekara nawa ne. Na'am.
Malam, ya halatta uban adashe ya juya kuɗin mutane wanda aka tara masa?
Ya halatta me?
Uban adashe ya juya kuɗin da mutane.
Wai ya halatta uban adashe juya kuɗin da aka tara masa? Ai mai adashe ajiya ake bashi. Mun sha amsa wannan tambayan ko? Idan baka da shi, kuɗin da aka baka ajiyan su ne, ko wani adashen da aka tara maka su ne, haramun ne ka taɓa su. Domin mai ɗaukan adashen zai zo ya nema ya rasa adashensa, kaga ka cutar da shi. Amma in ka fi ƙarfin kuɗin ko ka kashe su ma, duk ran da aka neme su za ka ba da su. To wannan ne malamai suka ce makaruhi ne, shi ma abun da ya fi ka bari, amma in ka taɓa ba za a ce haramun ba ne don ba a cutu ba. Duk lokacin da aka nema za ka bayar, su dai wa'annan ɗin ka kashe su, amma kana da wasu kuɗin daban ka fi ƙarfin wannan. So amma in adashe zalla yanzu baka ga ana ɗaɗɗaure su ba ne iyayen adashen da yawa a kasuwa. Ai duk irin wannan kashewan ne, bashi ya zo ya hau kansa da yawa ya kasa biya har ya gudu ma ya bar gari. To kaga da in za a halatta, ai shari'a abin da ta duba kenan, ba ta halatta masa ya taɓa ba. Na'am.
Assalamu alaikum.
Malam, wanda yake cewa ya karɓi an ba shi contract na aiki akan ₦50 misali.
Mm. Mm.
Sai ya ɗauko ma'aikaci ya ba shi aiki ya yi shi akan ₦30. Ina halatta?
Eh, wannan kaman ijara ne, yana babin ijara ne. Ni in je in nemo aiki sai ka sallame ni, kai kuma ka je ka yi aikin. Ka gani ladan nemowa ne ka bani, wannan ya halatta. A babin ijara ne, ba babin kasuwanci ba ne. Na'am. Ina ga akwai takardu. Eh. Na'am.
Wannan aya da malam ya kawo, idan mutum aka bashi bashi sai zama bayi da ikon biya, sai aka ce a saurara musu zuwa gaba.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Gaban ayan akwai wani abu ai, wani fa'ida kuma malam ka gama mana.
Menene? Gaban ayan wace aya ne?
To.
Wai gaba ce in bai da shi kaɗan jira, wa an tasaddaqu khairul lakum. Yace gaban an akwai wani amfani, ku yi sadakan shi yafi, wato ku yafe shi yafi alheri. To kaga wannan ai ba babin fatawa ba ne, babin nasiha ne. To kuma mu fatawa muke yi. Yawa. In ka yafe masa shikenan, amma dai a babin fatawa ba za mu ce ka yafe masa ba. Kamar hukunci ne zo gaban alkali, to ba zai ce to wane ka yafe masa ba, a'a. Shi shari'a zai yanda ya kama a saka dole ka biya shi, don ba babinsa ba ne. To haka nan a fatawa ma ka ba da fatawa, amma an zo babin nasiha kuma sai a ce to ka yafe shi yafi alheri. Wannan babin nasiha ne, domin wanda kake neman ya yafe shi din ma za ka iya cutar da shi, ya ji nauyin ka ya je ya yafe kuma ya je ya cutu, kaga zai dinga tunanin kai ne ka shigar da shi halin da ya shiga. Na'am.
Malam, gani da yadda musulunci ya magana game da almu'min da kuma al-mushriki a bashi.
Eh.
Yanzu malam, ya halatta misali kamar babin aure a yi yarjejeniyar cewa za ka bar matarka ta yi wasu abubuwa, ko zuwa aiki, ko kuma sana'a kasuwa ko wani abu, ko kuma a'a, ita 'yar wata aƙida ne na abin da ya shafi ɗariƙa ko wani abu makamancin haka.
Eh. Eh. Abin da ya shafi me?
Wanda ya shafi aƙida na maganar zuwa maulidi da sauransu. Sai daga baya, bayan an yi auren kenan, sai ta fahimci wannan matsala ɗin haramun ne. Shin ya halatta ta karya wannan alƙawarin?
Wai idan ka auri mace a bisa wasu sharuɗa, shikenan daga baya kuma sai take son ta janye sharuɗan, ya halatta? Ai dama sharuɗan haƙƙinta ne, kai ne aka kafa wa sharaɗi. Idan kai aka kafa, tunda kai aka kafa wa sharaɗi, daga baya ta ce ta yafe sharaɗin, shikenan. Misali, mace ne za ka aure ta, amma da sharaɗin za ta yi aiki. Sai ka ɗau wannan alƙawarin, da ta zo gidanka kuma sai ce kai ta fasa aikin nan, to me matsalan? Kai ne ba za ka ce ka fasa ba, ko ba haka ne tambayanka?
Kai ne ka ga cewa yana da illa sai ka ce.
Kai ka fasa ba ita ba? Ha to ana fasa sharaɗi ne, ai in kai ka ɗauki sharaɗi kai ba ka fasa ba, ai sai dai ita ta fasa.
Malam, ya kasance haramun ne kamar misali ne.
A to ai dama ba a kulle sharaɗi haramun. Almuslimuna ala shurudihim kace, to sai ka karisa hadisin illa sharɗan ahalla haraman aw harrama halala. Musulmai suna kan sharaɗin su, sai dai in sharaɗin da ya halatta haramun ko ya haramta halal. Ai dama in haramun ne kwata kwata ma ba za a yi shi ba. Kullu shar'in laysa fi kitabillahi fa huwa batilun wa in kana mi'ata shar'in. Ko sharadi 100 ne aka ɗauka, in dai sabon Allah ne ba a cika shi. Amma magana cewa za ta yi aiki, ai ba sabon Allah ba ne. Kai misalin da kai ai na halal kai guda biyu, cewa za ta yi aiki ko za ta yi kasuwanci, kaga wannan duka halal ne. In ka ɗauki alƙawari dole ka cika, ba za ka ce ka janye ba, sai dai ita ta janye. Amma da ka ce wani aƙidanta, to aƙidan in na haramun ne, dama wannan sharaɗin lalatacce ne tun farko ma da kuka ɗauke shi kun yi kuskure ne. Saboda haka cika shi ne haramun wannan sharaɗin, misali idan aƙidan dama bid'a ne ko wani abu. Na'am. Akwai tambayoyi ko? To na ƙarshe. Eh.
Malam, me hukuncin shiga makabarta da ake?
Me hukuncin shiga makabarta da takalmi? Ya halatta. Eh, amma idan takalmin na alfahari ne, to ana son ka cire su. Idan babu ƙaya a makabartan ko duwatsu ko wasu ramuka masu sukanka. Saboda manzo sama ya ga wani ya sa wasu takalma na alfahari siftiya, irin takalman sarakuna wanda ake sa musu gashi a sama ɗin nan. To sai ce ya sahiba siftiya ta ni ikhla siftiya ta ka. Ya kai mai takalmin alfahari, ka cire wannan takalmi na alfaharin, sai ya sa shi ya cire su. To kaga wannan wasu kalan takalma ne. Amma sauran takalmi irin na musulfa wanda ba na alfahari ba, za ka iya shiga da kayanka, don makabarta wurin tawazu ne, ba za ka shiga da abun alfahari ba. So in ka shiga da kayanka ba kai laifi ba. Shi yasa manzo sama ya ce idan kuka binne mamacin ku a kabarinsa, in kuka juya yana jin ƙaran takalmin ku, sai a zo ana masa tambayan kabari. Kaga kun shiga da takalmin ne kenan. Ka fahimta? So ga can wani, na'am. Yanka ta. Wai an kama dabbobi da yawa za ka yanka, ya halatta ka ambaci sunan Allah sau ɗaya. Idan za ka iya musu yanka ɗaya, ya halatta ka ambaci sunan Allah sau ɗaya. Ko ba ga wai kawai ka yanka ɗaya kawai sai su yanku gaba ɗaya su. Zai yiwu? To in bai zai yiwu ba, kowanne ya ka bismillah. Duk wacce za ka yanka ya ka bismillah, waccar ma in ta zo ya ka bismillah. Ga can wani a bakin ƙofa. Na'am. Wa alaikum assalam. Ta me yayi?
Irin aikin da ake ɗauka yanzu, wurin da ake cewa ba kyau a ba da cin hanci, to sai kafirai suke babu wannan addini suna ta
Eh. Eh.
Ta lalle ka shigo. Kaga ana ma dariya tun baka karisa ba. Wai cewa ake wai inda ake ba da cin hanci ana samun aikin. Idan musulmi ba su bayar ba, kafurai za su bayar, sai su zo su cika wurin, su gurɓata wurin. Wannan kenan bai zai halatta su musulman su bayar ba. Malam, bai zai halatta ba malam. Kai kana nan akan addininka, shi kafiri da bai da doka ya je, dama a duniya sijinul mumin wa jannatul kafir. Shi mumini a kurkuku yake a duniya, shi kuwa kafiri kamar aljanna yake. Saboda haka ko da su ne, wannan ba hujja ba ne a je a cire ba saboda ai kafirai suna moran abun mu ba. Ha, to mu da muke da doka, mu da muke kuma da kake cewa wai kafirai za su je su gurɓata wurin, wa gaya maka? Yanzu wanda ake kamawa ana ɗaɗɗaurewa manya-manyan ma'aikatan gwamnati da ake samun su da cin hanci da rashawa, dukkanin su kafirai ne? Kai su waye suka fi yawa ma? To kana maganan kafirai za su je su ɓata wuri, wa gaya maka? Saboda haka ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Musulman ma suna ɓata wajen, su ma suna ɓatawa, an ce ma su suka fi ma. Kaga abun kunya ne wannan. So kaga wannan ba hujja ba ne, kawai kowa ya ji tsoron Allah. In ka ji tsoron Allah tun wurin shiga aikin, to wannan zai taimake ka bayan ka shiga aikin ka ji tsoron Allah. Amma wajen shigan dama babu tsoron Allah, shikenan ka je ka dulmi a ciki ma babu tsoron Allah. Na'am.
Wannan yake cewa, assalamu alaikum malam. Ni a wurin aikin su ne, misali irin kayan awon ne haka suke yi.
Eh.
To sai manajan su yake cewa su rinka rage awon saboda kayan ya ƙara yawa. Shin idan suka yi haka su da manajan ya sa su suna da laifi?
Suna da laifi mana. Mutum ne wurin aikin su ne ana auna kaya au au, sai suka ce wasu dinga rage awon saboda kayan yayi yawa. Suna da laifi tun da sa su aka yi, suna da laifi mana. Wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Kar ka taimako akan sabon Allah. Ka zo kana tauye mudu ko umarni, ai la da'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Mutum ya umarce ka ka saba wa Allah kuma sai ka yadda ka saba, ai dan uwanka kake cuta. Saboda haka haramun ne. Bari mu shiga takaddun nan mu gani.
Ya ce malam, menene hukuncin irin wannan kasuwanci? Ya ce malam, za a yi amfani da account ɗinka ne a sayi dala, sai idan aka saya aka gama kai kuma a ɗan baka wani abu sakamakon amfani da aka yi da account ɗinka. Me hukuncin wannan malam?
Ai mu ba mu yadda dalan ake saya ba, saboda haka a binciken mu ma ba dalan ba ne. A dinga faɗan gaskiya, yawa, a faɗi gaskiya me ake. Wancan tambayar mu na farkon nan ne, wasu abubuwa da ake saya wanda ba a san me ba sai a sai da su da dala. In ka sai da su da dala za ka iya cire dala ɗin. Kaga wannan cinikin abu ne wanda babu shi aka saye shi. Duk wata hanya da zaka wai zaka samu kuɗi ta hanyar sauƙi, to ka sani akwai ƙura, kuma ba a yin arziki ta wannan hanya. Saboda haka ka bi diddigi duk abin da zaka yi. An zo an karɓi katinka ko wani, ko ka je ka wani registration, baka san ma ta yadda ake samun kuɗin ba ma, wai kai ana nan ana baka kuɗi. Sai ka bincika yaya ake samun kuɗin tukun kafin nan. Saboda haka ba maganar dala, inda a ce hakan ne yadda aka faɗan, cewa ni ina da akawun, kai za ka zo ka karɓi akawun ɗina ka sayi dala ta wannan akawun ɗin ka sayar ka bani ladan amfani da akawun ɗina, wannan ya halatta. To amma ka bincika dalan ake saya ne ko wani abu daban gaibu ake saya.
Ya ce malam, me hukuncin musafaha da mutane suke yi kafin sallah ko kuma bayan an yi da sallah? Ya ce na ji wani malami yana cewa wai bid'a ne.
To ya danganta. Musafaha dai ana yin ta lokacin da aka haɗu ne. Idan lokacin da kuka zo masallaci shine haɗuwanku sai ku yi musafaha. Ko kuma an zo an shiga sahu ba ku haɗu ba sai da aka gama sallah, ana cikin sallah kuka haɗu. Da aka gama sallah sai ka yi wa mutum, ka ba mutum hannu ku yi musafaha, wannan halal ne. Amma kun yi hannu da shi kafin a shiga sallah, kun zo za ku kun yi sallama kuma kullum sai kun sake hannu bayan sallama, ko tare kuka zo da shi, amma kuna zuwa tare masallaci, kuma in za a rabu a masallacin duk lokacin da aka sallame sai an yi musafaha. To wannan kamar an sunnanta wani abu ne a sallah kuma babu wannan sunnan. Amma in musafahan ta haɗuwa ne, dama ba ku haɗu ba sai a wurin sallah, ko kafin sallah ko bayan sallah kuka yi hannu, wannan abu ne mai kyau, sunna ce. Dama in ka da ɗan uwanka musulmi ka masa sallama kuma ku yi musafaha da shi. Ko kuma kun daɗe da musafahan, kun musafaha a cikin masallaci, kuka daɗe a masallacin, ko ana hira ko wani mitin ko ana wiridi, sai can da kuka zo tashi za ku yi sallama, za ku rabu da juna, kuka yi sake sallama, kuka yi musafaha, wannan shi ma abu ne mai kyau. Ma'ana dai idan an sunnanta musafahan a matsayin wani abu ne na ibada bayan kowace sallamewan sallah a yi, wannan bidi'a ne. In kuma an yi ta saboda haɗuwa ne ko an daɗe a masallacin don za a rabu aka yi musafaha, wannan ba laifi ba ne.
Ya ce malam, mutum ne ya mutu Ya bar mata, ya bar 'ya'ya huɗu, maza biyu mata biyu da mata ɗaya. Ya ce amma matar ba ita ta haifi wannan 'ya'yayen ba. Ya ce malam, menene gadon su? Sannan kuma matar tana da haƙƙin zama a gidan bayan ta gama ta kaba?
Idan aka gama takaba, baya halatta mace ta abin nan, ya halatta ta ci gaba da zama a gidan, amma da izinin sauran masu haƙƙi a gidan. Da ba ta daman ta yi takabanta, wannan kamar yadda ya tabbata a hadisi. Amma idan ta gama takaban kuma dole ne ta ci gaba da zama a gidan, wannan ya danganta. Idan rabon gadon ta ya faɗa a gidan shikenan, ko kuma ‘'ya'yanta suka mata afuwa ta zauna, ko ‘'ya'yan mai gidan ko wanda suke da haƙƙi a gado, sai ta ci gaba da zama. Amma in ba haka ba, suna da haƙƙin su ce a ba su wurin su, ko su zauna a ciki, ko su sayar, ko makamancin wannan. Sai maganan rabon gado, bai kamata ana tambayan rabon gado. Me waye da waye ya rasu? Ya bar ‘'ya'ya maza huɗu, ‘'ya'ya maza ko? Maza, ‘ya'ya huɗu, maza biyu mata biyu, sannan kuma sai matarsa. To kaga ita matarsa tana da kashi 1 cikin 8 ne, so kuma ‘ya'yan suna da sauran. Idan ka ɗauki kashi, in ka kasa takwas ka bawa mata kashi ɗaya, to su ‘ya'ya guda huɗun nan za ka ɗauke su a matsayin ‘ya'ya shida ne. Saboda haka sai ka raba abun da ya rage shida, sai ka ba ‘ya'ya maza biyu kashi huɗu kenan, ‘ya'ya mata ka ba su kashi ɗaya ɗaya.
Ya ce malam, mutum ne sabon aure, kamar yadda yake a sunna za su yi nafila da matarsa. To sai kasance matar ita tana al'ada, to malam shi kaɗai zai nafilar kenan?
Sai shi kaɗai, ko ya jira idan ta gaba al'adan sai su yi nafilan tare. Ai ba wani matsala a ciki ko? Amma dai tunda ana son farkon haɗuwansu ne a yi wannan, to shi ya nafila raka'a biyun, kuma ya kama goshintan nan, wajen gashin goshintan nan, sannan ya wannan addu'an da ake son a yi. Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alayhi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabalta alayhi. Sai kai addu'an tun wannan. Don in kace zaka bari sai ta yi abin nan, kila a manta, ko kuma wani sharrin natan ya shafe ka, baka samu kai addu'an da wuri ba kafin ta yi tsarki. To tun a lokacin sai kai wannan addu'an, Allah ya baka alkhairin ta, kiyaye ka daga sharrin ta. Na'am.
Ya ce malam, ana bi na bashi ne, sai na zo na wakilta wani, na cire kuɗi zan bashi akan ya je ya biya, sai ya ce min a'a ba damuwa, shi zai je ya biya. To da ya je biya sai aka ce an yafe min. To tunda aka ce an yafe min, malam zai zo ya ban kuɗi ne ko kuma shikenan kawai yafewar ta yafu?
Ta yana son banzan sai yayi yawa. To mutum ya taimake ka ya ce zai biya maka bashi, sai aka ce an yafe, shikenan mana. Ai sai ka masa godiya kawai, amma kai kana neman wannan bashin da zai biya ya zo ya baka shi, son banzan ya yawa ai. Ai da wataƙila inda kai ne ba za ka je ka biya bashin, karɓa za a yi, amma tun da shi ne aka ce to an yafe kawai. To me abin na ciki har kana tunanin cewa yanzu kenan kana tunanin bai biya ka bashin ka ba kenan, yanzu shi kake bin bashi kenan. To Allah ya sauke. Baka da wani haƙƙi a kansa kwata kwata. Ai shi aka yafe wa yanzu kam. Da ya zo zai biya ya ce ya yafe, shi aka yafe wa ai. Yawwa, tun da kai tuntuni ba yafe maka ba, sai da ya zo zai biya aka ce an yafe. Saboda haka kuma dama bashi ya ce zai biya maka ba kyauta ba, ka kaddara ma ya ce zai biya maka, sai mai bashin ya kira ka ya ce ya yafe maka, shikenan. Kaga dama bashi ya ce zai biya maka, to an yafe bashin, shikenan yanzu ba abin da zai biya, ba cewa zai baka kyauta ba. In kyauta zai baka wannan sai ya baka, saboda haka baka da wani haƙƙi a kansa.
Ya ce malam, mutum yana da mata biyu, cikin watan Ramadan sai ya ga likita, sai likita ya umarce shi ya sadu da mata ɗaya kafin rana ta faɗi. To ɗaya daga cikin matar ta haihu, ɗaya kuma tana azumi. Ya ce malam, to da wa ya kamata ya sadu?
Wannan ai ba likita ba ne, ƙarya ne kawai. Ha? To ya umarce shi akan me? Mutuwa zai yi in bai sadu da ɗaya daga cikin matansa ma? Ko me? Ana ma ƙila wani ya ganka soko, shi ko dama ba musulmi ba ne, ko kuma ba son musulunci yake so ya loba ka gaje ka lalata azuminka. Cikin azumi fa, ai ya ɗauke ka wawa kenan ko? Kai kuma zai kake neman ka biye masa. Yanzu shi fatawan fa da yake, wacce zai sadu da ita? Mai al'ada ko mai azumi? Ba maganan wai azumin sa yake ba ma tukunna. Ai za gane bai ma san me yake yi ba. Dole ka zo ka same ni da wannan fatawan a gida, ina son ganin ka.
Malam, sai masu takaddu kamar haka malam.
Akwai mutum huɗu da suka rubuto takardu, kowa yana neman addu'a ne ga mahaifiyarsa ta rasu. Suna neman malam da 'yan uwa a sanya su a cikin addu'a, a sanya iyayensu cikin addu'a. Allah Ubangiji ya gafarta musu, ya sa wato kabari ya zama hutu gare su. Sai kuma mutum biyu wanda kowa ya buɗe sabon shago ne wato na kasuwanci, yana neman 'yan uwa musulmi tare da malam a sanya musu addu'a, Allah ya tsare shagon, Allah ya sanya albarka, Allah ya sa masdarin arziki ne mai albarka wato duniya da lahira gare su. Sai kuma wata gayyata da ake wa 'yan uwa wajen wata janaza cikin wani mutum da ya rasu wanda ake cewa Alhaji Ali, gobe za a yi janazarsa a Jambutu wajen kasuwar dabbobi ko asibitin dabbobi ƙarfe 8. Sai kuma akwai wanda aka ce yana da ciwon koda, shi ma yana neman 'yan uwa da Allah sanya shi a cikin addu'a, Allah Ubangiji ya bashi lafiya.
To Allah biya musu bukatun sun alkhairi wanda suka nemi addu'a. Wayannan marasa lafiyan wanda ai ko kuma wanda marasa lafiya Allah ya bashi lafiya, mai ciwon koda waɗanda iyayensu suka rasu, Ubangiji ta Allah ya gafarta iyayensu. Sannan akwai wani dan uwa ma da matarsa ta rasu yau, aka yi jana'iza ƙarfe 7:30, Allah ya jikanta ya gafarta mata. Sannan akwai wasu yan uwa da suka yi accident, mutanen Shelleng, wanda jiya sun zo nan garin suna komawa a mota suka yi karo da tifa, wanda take dai ɗayan da shi da matarsa suka rasu, daga baya kuma shi ma ɗayan ya rasu zuwa ƙarfe 10 dare. Kuma dukkaninsu malamai ne waɗanda ake amfana da iliminsu da kuma hidima da suke wa al'umma a garin Shelleng, kuma ɗayan kuma da shi da uwar gidansa gaba ɗaya. So wannan bayan Allah mu yi addu'a Allah ji kansu. Mun je jana'izan su ne, shine ma sababin da muka amsa tambayoyin nan kawai ba mu yi karatu. To Allah ta'ala ya gafarta musu ya sa rahama a cikin kabarin su da sauran waɗanda suka rasu gaba ɗaya, Allah ya ji kansu ya gafarta musu. Allahumma ghafir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa akrim nuzulahum wa wasi mudkhalahum wa ghasilhum bil ma'i wal thalji wal barad wa naqqihim min al khataaya wadh dhunubi kama yunqqa ath-thawbu al abyad min ad-danas. Allahumma in kanu muslimin اجعل قبورهم رياضا من رياض الجنة ولا تجعلها حفرا من حفر النيران. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمن سبقنا بالإيمان وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم رب الناس أذهب البأس واشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. ونسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيهم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.